الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Kuɗubanmu ta yau wanda muka mata take "Sai bango ya tsage". Insha Allah huɗubanmu ta yau za ta yi magana game da babban gidanmu, gida kenan na kowa da kowa. Ɗan na ce babban gidanmu, bi ma'ana majalisi na malam, na dakta. Tunda dakta ya tara ɗalibai da yawa, ya zamo babban gida ne. Za mu ɗan yi bayani kaɗan game da abubuwan da ke faruwa a cikin wannan gida, tunda mu 'yan gida ne. Na banza na waje ma waɗanda sun yaki dakta sun yi magana. Ko mu ya kamata a babin aula a ce mu yi magana in har za ta amfanar. Kafin nan, sabila da gidan dakta ɗin ta zama yanzu in za ka yi magana, in kai ma abokin gaban wurin ne, to ba mai kula ka, amma in kana nasabta kanka wuri sai an fara kawo maka ƙananan abubuwa. To da farko, ni dai ɗalibi ne na dakta, ko ba komai na kusa, ko ban cikin manya, amma na kusa. Na duk gwagwarmaya da aka yi gidan dakta, insha Allah muna nan aka yi da mu aka yi wannan gwagwarmaya har dai Allah ya tabbatar da tsayuwar wannan da'awa. Kuma duk wanda ya jima wannan majalisi ana ce masa Sahibu Salasa ya sani. Duk wanda ka ce ma bai san Sahibu Salasa ba, to baƙo ne a majalisi. Amma in dai daɗaɗɗe ne a majalisin nan, ya san waye Sahibu Salasa. Don yanzu mun koma muna can gefe-gefe, dama ɗaliban dakta sun watsu ko'ina. Mun dawo ne nan muna da'awa. Amma mu ɗalibansa ne na dab-dab. Don wannan masallaci shi ya gina ta ma. Shi ya gina wannan masallaci, sai dai block da yashi muka san ko wani ɗan siyasa a garin nan, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kuma Allah ka biya masa dukkan bukatansa da yake nema idan alkhairi ne masa. Ya Allah ka biya masa. Ya ɗau nauyin block da yashi. Dakta sauran duk abin da ka sani bayan block da yashi dakta ne. Har rodi ma irin wanda ba a sayarwa a Dass muka yi amfani da shi a nan. Har ta kai ga ko da ba gama ba, akwai kuɗinsa da ya zaman jira wanda aka cuce shi miliyan 20. A kan kuɗin ya fito ne zai gyara nan masallacin da masallacinsa da yake ginawa a kwanan Federal Low-Cost. Abin da muka yi da shi mu bibbiyu kenan. Ya ce insha Allah wannan kuɗi kamar kuma gashi, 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 gashi. Ni na ga wannan har ya mutu wannan kuɗi na ga sai dai a kiyama da ke ga. Alkawarin da dakta yake na har akwai lokacin da na zo akwai ɗaya ɗan takarar gwamnoni na jihar Bauchi yanzu haka. Yanzu haka yana cikin 'yan takarar gwamna na jihar Bauchi. Ya ɗau nauyi zai karasa wannan masallaci. Kai da ya ce har jinka sai an ɗaga an sake wani. Kai bai kyau ma a ce an rusa masallacin gaba ɗaya sake sabon foundation a gina ta. Muka ce a Akwai waɗanda suka yi don neman lada, kamar shi wannan ɗan siyasa, kaga mun yanke masa da muka ce ban da gini sama. Ka ce akwai ɗalibi a nan wanda gadon sa ne ya fito, ya ce zai aiki wa Allah, ya siyo zinc. To kaga an yi haka don muka ga mun an yanke masa, muka ce a ba mu buƙata. Amma duk da haka muka gama, akan saura kwana 3 ko 4 ko za a zo a fara aiki, da sanar da dakta, dakta bai ce min in ki ba, ma ya ce lallai idan har ina bukatan majalisin ta yi mutunci to in dakatar da wannan aiki, amma ban buƙata ba damuwa. Shi bai ce min lallai ba, shawari. Ni kuwa babba ya ban shawari, babban malami ya kai, na ce a ni na bi. Ina dakatar da wannan aikin gaba ɗaya, na ce musu dan dakata, akwai abubuwa. To shine dai har yau akan cewa ma ya ce lallai, kuma gaggawan me nake? Bayan ya ce zai gyara, gaggawan me kuma nake? Sai na ga ba wani gaggawa, duk abu na gaggawa bai da amfani. Sai na ce ba wani gaggawa, muka dakatar. To har Allah dai ya yi dakta ya tafi dai bai kammala ba, kuɗi bai shigo masa wannan kuɗi. Na biyu, ko ba komai a wannan dawowa na daga makaranta, don na zo na bar gwagwarmayar majalisi saboda tafiya makaranta, kuma zuwan dakta ya daɗa shajja'a mu sake daddawowa karatu na gaske. Bayan muna yi dama a gabansa da sauran wanda suka sauwaka a majalisi, tunda a cikin makarantar da mun yi karatu a gabansu, muka zo tafi makaranta, na dawo. A dawowa na yadda dakta ya samun darasi ni ɗaya na tak, wallahi yadda dakta ya samun darasi. In na zo bana aika, sai dai masa waya, na kofan falon sai masa waya, ko ya turo yaro da kiya zai buɗe falon shiga in jira shi, mu shiga ya mun darasi na ni ɗaya tak, bai taɓa fashi. Duk sati sau ɗaya ne, kuma duk ran Laraba ya samu rana. Ko ba ni na roƙa ba, shi ya ce min in zo, ya ga wannan darasin ina da bukatan wannan darasi ne. Saboda malami yakan lura da ɗalibansa, sai ya ga wani gefe ne kake da ɗan huji, sai to ya toshe maka huji. A taƙaice dai, ko ba komai kaga wannan dai mutum dai da kuma malam ya hau mimbari a koda yaushe, yawa yawa, ba koda yaushe ba, yakan ambaci ɗalibinsa na Dass, ni kenan. Kai akwai wanda da yawa suka zo nan, wallahi ba za su kirgu ba, ban san su ba, su ce sun kawo min ziyara. Dama sun yi alkawari duk ran da suka zo Dass sai sun kawo min ziyara, sabila da suna yawan jin dakta na ambatona ɗalibinsa na Dass, ɗalibinsa na Dass. Dalilin haka yasa suka yi niyyar duk ran da abu ta kawo su Dass sai sun kawo ziyara wannan ɗalibin da na dakta ɗin na wanda suna ji yake yawan ambatonsa. Don haka wannan dai kaga akwai ɗan kusanci tsakanina da shi, banda abubuwa da yawa. Wannan da taƙaice ne, kar mutum ya ga ko don muna nesa, don majalisi ya zama yanzu kana magana sai a fara cewa kai ba ɗalibin dakta ba ne na kusa. Ire-iren su na nan da yawa, ina fara lissafo irin wannan abubuwa kamar yadda daɗaɗɗu ke lissafowa haka ne. Amma kamar su Malam Ali to Mujaddadi, wayannan kaga kwana wannan magana insha Allah su sun san gwagwarmayan da muka yi da su a wuri, wayannan sanannu ne. Amma duk wani koma bayan su banda dattawa, ba iya faɗi abin da ya ga dama, ba matsala. Na da yake na a taƙaice. Na biyu shine za mu mika godiya da jinjina zuwa ga dattawa na wannan majalisi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah Ubangiji ya taya su rikon wannan majalisi, tafiyar da shi akan gaskiya da adalci kamar yadda suke gudanar da ita yanzu. Kuma muna tabbatar musu dama kamar yadda suka sani ne, ta shugabanci ban za ka ce ka gamsar da al'umma duka, ba zai yiwu ba. Za ka kar wannan ya dame su, yadda ma a yanzu bai dame su ba, daidai ne. Ga ana caccakan su gida da waje, gida da waje. Wannan su jure, dama jagoranci haka take, kuma suna kan jurewan ma dama. Amma muna mika musu mubaya'anmu da goyon bayanmu tare da su, kuma muna taya su addu'o'i na neman taimako a wurin Allah. Don haka wannan dattawa shugabannin wannan majalisi, Allah Ubangiji ya taya su riko. Na biyu, a je ga malamai masu karantarwa a wurin, su ma muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya daidaita su, ya tabbatar da digadigansu akan gaskiya. Duk wani abu, wani magana da za su iya faɗa wanda zai iya kawo farraka wannan majalisi ɗin, Allah Ubangiji ka hana su. A dama irin wannan majalisi, especially kamar na Dakta, wannan tsari da aka ɗauka dole a sami matsala. Wallahi dole a sami matsala. Wannan tsarin dole ya ba da matsala. Wannan tsari kuwa shine na cewa masu karantarwa wurin da yawa. Kuma wani na nan ɗalibinmu, Dr. Ridwan, yana Zaria, wanda dai ɗalibanmu, wani faɗi sunan shi na gaskiya na abin nan isa su gane, Dala, Ridwanu Dala. Sabila da shi ne mai transfer na kuɗin Najeriya zuwa Sudan a koda shi, ko nawa kake so ɗalibi zai baka a masa transfer, ba matsala, mun kiran shi Dala. Wallahi sai da ya ba da wannan shawari, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi da wannan magana sai ga abin na faruwa kuwa. Ya ce kar da ɗaliban malama na kar su yadda su haɗu duka a wannan guri. In sun haɗu a wannan guri sai an sami farraka, kuma ga shi an samu, kuma an ji an haɗu. Ko ba za a haɗu a wannan a wuri irin wannan, kuma malaman masu karanta duk kowa da mabiya bayansa. Dole masu sauraro akwai wani ya fi son wannan, wani ya fi son wannan, wani ya fi son wannan, kuma kowanne na son da nashi ya zama gwani. Baya so a ga nashi, ya ga nashi ya yi baya, wancan ya wuce nashi. Sai ga ɗalibai na rura wuta wani lokaci na irin wannan ƙananan matsaloli ɗin. To amma muna roƙon Allah Ubangiji ya magance wannan matsaloli, kuma ɗalibai masu sauraro su ji tsoron Allah wajen rura fitina tsakanin masu karantarwa. Dakta sha mana wannan nasiha ne. A dinga rura wuta tsakanin masu karantarwa, wallahi ɗalibai a ji tsoron Allah, za a mutu. Mecece duniya? Damuwanka kawai malaminka, malaminka, ba ka duba sauran duk a ƙoƙarin haɗa kai. Mu ji tsoron Allah. Duk mai karantarwa wannan guri, ɗauke su duk masu ƙoƙari ne wa wannan addini. Kuma dama wallahi dole a samu wannan matsala yanayin wannan tsari da aka ɗauko ɗin. Ba wai bai yi kyau ba ne, ya yi kyau, amma dole a samu matsala ne a zauna da wannan shiri ne. Don da kamar majalisi na Albani, kaga ba a ɗauko wannan tsari ba, kaga ta wannan fanni na majalisi nashi ba wani matsala da ya fito kwakwara, haka yake bazuwa daga bayan mutuwansa, kamar yadda na gidan Dakta ke wuta ke tashi jifa-jifa. Nashi dai matsala na wani family nashi daban, wannan kuma wanda ya shishigi ma bai ma dace ba. To amma dama gunda za a gane akwai ɗan matsala. Wallahi ne lokacin da jiki na fara bani, na fara tabbatar da maganan Dr. Ridwan Dala.
Shine wallahi lokacin da Juma'a wannan sai na ga an yi kishiya wa wannan dattijon arziki, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Sagir Adamu, Malam Sagir Adamu. Tun da ya zama wai Juma'a sai da aka rarraba. Kuma abin mamaki, wannan Juma'a ɗin duk wanda aka raba musu ba wanda bai da masallacin juma'ansu, dukkan suna da masallatan juma'ansu. Amma aka zo aka yi kishiya wa wannan bawan Allah wanda yana dakta in zai tafiya shi yake bashi, dakta baya gari shi yake bashi, dakta shiga rashin lafiyarsa shi yake ta huɗuba har dakta ya rasu. To kaga batun cewa a zo abin nan ma, kaga zai gwada maka an fara samun matsala ne, zai gwada an fara samun matsala. Kuma daga wurin kawai na jikina ba ni cewa an fara samun matsala wannan guri ɗin, tunda kowa na da majalisa, masallacin juma'ansa. Ranan da za ka yi ka bar masallacin juma'an ka zo ka wani, duk huɗuban wuri duk ɗaya ne. Ka yi ƙoƙari ka tsaye da gaskiya a duk inda kake, Allah zai ɗaukake ka kuma ya isar maka da sakonka, ya isar maka da sakonka. Wallahi har karantarwa ma wannan darussa da aka bayar, dukkaninsu wallahi suna da masallatai. Wannan masallaci da kowa ke Allah Allah ya ga ya zo ya zauna kan wannan kujera, dakta ba na wani ya zauna ba, shi gaskiyarsa ta ɗaukaka wannan kujera. Kuma in baka zauna gaskiya ba, kujerar za ta iya sake zubewa darajan. Kowa inda ka zauna kana karantarwa, in kana yi dan Allah ne, wallahi sai Allah ya isar da sakonka, sai Allah ya isar da sakonka. Ba sai ka zo Dutsen Tanshi ba, duk da'awanka a duk inda kake, balle wannan zamani namu na social media. Kuma bayin Allah na son gaskiya ne kawai. Yanzu matasa sun gane wallahi gaskiya ke buƙata. In kana gaskiya, duk abin da kake nema Allah zai baka. Don Allah ya ce, "Man kana yuridul izza fa innal izzata lillahi jami'an." Duk wanda yake son ɗaukaka to ya kama Allah. Wallahi duk ɗaukaka na wurin Allah ne gaba ɗaya, ba ta hannun kowa. Da ya kamata shi wannan bawan Allah ya ci gaba, ba lallai ba ne, ba na ga laifinsa ba, mashawari ba lallai ba ne. Addu'an da kake za ka isa da sako, za ka isa da sako kuma ya isa. Da bai ci wanda bai ci a ce an bar mutane biyu a wurin barak, in ma za a yawa wurin karantarwa, to wannan matsalolin da wala da za su ragu. Ba wani an rarrabu, kowa da nashi mutane, kowa da nashi. Kowane mai karantarwa dama dole a sami akwai wanda suke fi son shi akan wa'ancan, a ci har wajen guda nawa. Kaga dole a sami matsala, dole a sami matsala. Saboda haka wannan gaskiya da za su yi ƙoƙari wannan su sha ƙoƙari, tun da abin ya bazu a media, dole a media ne za a yi ta, tun da ta riga abu ya wuce dole kake tsammani. Wannan kenan. Na gaba shine Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana cikin Alkur'ani, "Fa anzir ashiratakal aqrabin." Lokacin da aka saukar da wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya hau dutsen Safa yana kira, bani, ya Bani Hashim, ya Bani Ja'far, ya Bani Abdul Muttalib, dai yana kira, har da ‘yarsa sai da ya kira, "Ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti." Dukkan wannan kira ɗin, sai da Allah ya saukar da wannan ayan cewa ya gargaɗi na kusa da shi da danginsa, kuma ya tashi ya yi. Saboda haka wannan abu da ‘yan majalisun suka yi, sun ɗabbaka wannan aya game da cece kuce da ake a kan Dr. Jamilu, wanda har Ita ce bango ya sage ɗin, daga wurin aka samu bangon inda bangon ta sage. Sa yana da kurakurai, dama ɗan adam mai kuskure ne, ɗan adam mai kuskure ne dama. Lallai in ma yana da kuskure, ka san kuskure, especially mai karantarwa, akwai inda ake tsarin da ake bi a masa gyara. Idan an bi wannan tsari, ba wai za a daina ba ne, ai wa'azi ba a daina ba. Yanzu abin da kake faɗa kai malami, kana da tabbas ana aiki da shi? Me yasa baka taɓa gajiyawa tsawon shekaru kuma kana maimaita abubuwan? Me dalila? Saboda wa'azi ba rana ɗaya ba ne. Don an taru ana masa gyara, in bai amsa wannan yau ba, ana ci gaba. In dai ba Allah ake neman yardansa ba, Allah ke ana masa gyaran don neman yardan Allah ne, ko don a burge ne a gwada wa duniya a yi gyara? Ai don Allah ne. Sai a ci gaba da yi. Nana a kasa ai ta yi, ai ta yi. Lokacin da ganin waje ya fara, sun fara kamar yadda su bango ta sage suka sassa baki, ko za ku iya fito ku ce mu ma mun yi ko muna kan yi, ku bar mu muna kan yi, insha Allah za a gyara. Ka ga ba ku buɗe ba ƙofa, ba a buɗe ƙofa ba kenan, ba a buɗe ƙofa ba. Sai a ga an ci gaba da tafiya a haka. Duk wannan magana yana ne cewa can wurin ma zan ƙungiya ba a faɗan gaskiya ba, a wuri ya zama ƙungiya. Kun faɗa kuma kuna ma kan yi. Ai Allah ake neman yardansa. Duk abin da muke nan don wa muke yi? Ai don neman yardan Allah ne. Allah da kake don shi yana ganin ka, ba abin da ke ɓuya masa. In kana yi don Allah, Allah zai gwada. Sai ka yi don Allah. In ka zai ku fito ku ce mu ma muna kan yi, insha Allah da gyara. Gyara ba lokaci guda ake yin sa ba. Iyaka kaga dole kun kashe masa bakin mai hankali ne, ko kuma ba za ku gajiya ba. Da fito social media, mutanen waje masu gaba da malam, kamar wannan gardi na Kano, tsohon ɗan wiwi na Kano, kai ba ganin bakinsa, kai da ganin shi kasan diredi ne, diredi ne. Da kuma wannan ɗan wannan ƙungiya ne Madakila, ɗan wannan Madakila mara kunya, mara girmama na gaba da shi, bai san na gaba da shi ba, kowa zai fito ci mutuncinsa a Najeriya. Amma alhamdulillah ko yanzu ya taɓa yin ɗari mana duk rashin kunyar sai sake taɓo su mana. Tun da suka je suka sa aka sa shi a sarka daga kafa hannunsa wuya ba hula, ya fito ya ba da haƙuri, kaga sake iskanci wa ɗan ɗarika? Bai sake masa wani iskancin ba, dama iskanci ne, ba abin da ya sani banda cin mutunci. Shi yasa dakta ba cin mutuncin da bai wa dakta ba. Amma haka wannan ɗan Madakila duk abu da dusan ta yana sa baki, me yake haɗa shi da wannan wuri? Malam ba akidan da ya yaka a rayuwarsa da mutuwarsa ma kamar Madakila. Amma da yake yakan a lokacin yana yakan Madakila, shi yasa ya dinga cin mutuncin dakta, wanda ko ni ba zai ma wannan cin mutuncin ba, don na girme shi, a musulunci ya kamata ya girmama ni, balle dakta. Amma haka yake rantsuwa, wannan ko da ke ya gaji hauka ne, hauka kan ya riga ya gaje ta, duk wannan hauka ne. Ka duk abin da aka ce ka gaje ta ne, to fa akwai matsala, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Shi na riga ga duk inda ya zauna, ko da ya je Sudan, ai mun riga shi zuwa Sudan, in Sudan ne mun riga shi. Duk kalwa da ya zauna sai wuta ta tashi. Duk kalwa da ya zauna, karatun kalwa yi. In wannan darijiyar da kake wannan da'awan ne, mu mun yi ma'a ali bayan muna jami'a, mun yi ma'a ali bayan na bar jami'a, na yi ma'a ali.
Kuma guda uku ne duka duka Sudan, da na Kasala, da na Darfur a wilayatin Niyala, da na cikin asima Khartoum. Don haka shi da yake ci mutuncin dakta kafin haka, me za har za a saurare shi yanzu ya sake sa wani baki a harkar gidan dakta? Ya kamata a ce harkar gidan dakta, inda yana da kunya, mai hankali ne, irin cin mutuncin da ya dakta sai da ya zo ya rana kuka, ya san ba yafiya. Kuma bayan da ya ci na farko ya zo ya rungumi dakta, dakta ya ce Allah ya yafe mana, ya yafe. Amma wai bai ko bai ya bar gidan dakta bai ci gaba da cin mutuncin dakta, ya ci gaba da cin mutuncin dakta. Dakta ya yanki jiki ya mutu, ya san fa ya ɗebo bala'i wa kansa, sai yana kuka, Allah ya ji kan Bello Yabo, ba don ya mutu ba. Wallahi da ya zo sai ya ce ƙarya ne dan wannan madakila ke yi, kukan ƙarya ne. Ko ya faɗi haka ba? Ya faɗa wallahi, kuma gaskiya ya faɗa, wallahi ƙarya ne. Bayan an tafiya haka, dama don me yasa ke cin mutuncin dakta? Don kungiyarsa da dakta ke taɓa mummunan ƙungiya ce, Madakila. Don wallahi an bi na 'yan Madakila, wallahi Najeriya shugabanninmu wallahi sun dinga kama kowa ana sa shi a sarka, in dai na 'yan Madakila ne. Don shugabanni ba Allah suke tsoro ba yanzu. Ɗan maganan da malamai ke yi da mu sauran jama'a ke yi yana ɗan taka musu birki. To a kira da Madakila, in shugaba ne, duk abin da ya karkace masa kala, ko ya kama mutum ya kashe akan zalunci, karkace masa kala. Bayan an dakta ya wannan kukan, sai kwanan nan wani mai karantarwa gidan dakta ne sai ya ɗan taɓo Madakila, shi kenan ya sake amsawa. Shi ba komai ne damuwarsa musulunci ko nawa ba a Madakila ɗin ƙungiya, dama ƙungiya haka ne. Shi yasa muke roƙon Allah, Allah ka raba mu da ƙungiya, Allah ka raba mu da ƙungiya. Kuma bayan ya taɓo Madakila, dattijan arzikin Sheikh Sagir Adamu shi ma ya zo ya raddi, ya ce huɗu su na wancan Juma'a ko, ya ce da ɗan biɗa ya karantar da kai, wallahi gwara ahli sunna mai kurakurai ya karantar da kai, mai kurakurai wajen jan baki, wallahi gwara ya karantar da kai, wallahi gwara ya karantar da kai. Shi kenan fa suka daɗa harzuka, an taɓo Madakila. Don ƙungiya, ɗan ƙungiya ɗan bidi'a ne, ƙungiya ta bidi'a ne, ta kanta sunan bidi'a ce. Bidi'a, wanda ya bidi'a 10 da wanda ya ɗaya sunansu ne? Za a ce wanda ya bidi'a, za a ce shi rabin bidi'a yi, bidi'a yi. Ko wanda ya sha giya ₦100 da wanda ya sha na 10,000, shi za a ce shi rabin koko ya sha. Don burkutu shi ne ake samu na 100, ban burkutu an samu na 100, sai dai na leda. Shi ke nan ya sake haurawa, ba wai addinin Allah ba. Kuma inda suke satan al'umma sai su fake da wai da tauhidi, kuma wallahi ba tauhidi ne a gaban su ba. Kuma Wahari yana iya buɗan baki, na yi mamakinsa kwanan nan fa cikin azumin nan, aya ya jawo ba daidai ba, ko ba miliyan kusan 2 na ga Kantana ne, Kwantana ne na ga, ko Ɗalat ne, Ɗala Kantana ko, to na da shi ne dai kusan miliyan 2 sa in ya kawo inda wannan ayan da ya jawo babu, babu, sai da ba daidai ya jawo ba. Me yake na wurin? Kuskure. A bayan mintuna yana karanta a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahimahullah game da maganan ganin wata da ɗaukan azumi da ajiye ta. Wai yana so ya raddi wa Musa Luko, Sheikh Musa Luko rahimahullah, ba dai ya mutu ba. Ya karanta fasaran ba daidai ba, wallahi fasaran ba daidai, sai da Murtala, Sheikh Murtala Sade ya Musa mana ya karanta ba daidai, fasara ba daidai ba.
Amma abin mamaki, wayannan kurakurai na nan jingim fa, amma shi ne yanzu zai yi magana game da kurakurai, shi ne zai yi magana. A Najeriya akwai wanda zai iya bugan ƙirji ya ce shi ba zai tuntuɓe harshe ba? A ce wai kurakurai babu shi, ganganci ne, ba kurakurai ba ne. To kuma menene? A ci gaba da wa'azi. Yau laifuffuka ake zuba laifuka da gangan ana wa'azi, amma an ki bari, amma an daina wa'azi? Ba daina wa'azi ba, wallahi ba daina wa'azi ba. Sai a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Amma a ce wannan waje ya shigo kamar wannan, kai da ganin sama kawai diredi ne dama. Wannan gaddi na Kano, tsohon dan wiwi ɗin nan, wanda irin yakan dakta da ya shirya sake faɗan magana kan majalisi, kai da ya ce ya san kai wiwi shegiya ce, duk yanda ka sha ta da ka zo ka barta, to yana ga kaman baya karewa sosai ne. Wala wani lokaci sai ya dan cije ka kayi magana irin na yan wiwi. Ka'ida kenan ka sha wiwi. Matasa, kar ku sha wiwi wallahi. Masa ku kiyaye shaye-shaye. Duk wanda ka je ka nutsu, wallahi sai ta dinga dan bayyana a jikinka. A kiyaye shaye-shaye matasa. A ce wani mutum irin wayan nan wasu da su yi magana kan majalisin dakta, wanda ko kan kuma ba shi nisa kuke ba, ba nisa kuke ba. Kai dan madakila ka gaji hauka. Kai wannan gaddi, kai diredi ne, to me za ka faɗa? A dan Allah ya zamo yadda su suke ta rura wuta abin kuma, amma sai bango ya sage, sai bango fa ya sage. Wannan inda dan Allah yake, a ci gaba da gyara, kar a gajiya. A ce baya ɗauka, baya kaza, sai a ci gaba da yi. Ai dan Allah yake, Allah ya ga zuciyarku, zai shirye shi. Kuma kun fita a wurin Allah. Dama so kuke ku burge al'umma, ba Allah kuke so ku fita laifi a wurinsa ba. Allah kuke nema, sai ku ta gaya masa. Amma ka fito wai a media wai kana sa karatu, kana faɗan wai ga kuskure, wannan shine zai gyara? Dan Allah, wannan tsari shi zai kawo gyara? Wannan kuma tsari shine Allah zai amsa maka cewa kana da niyyar gyara dan Allah? Wannan tsari koma wane ne, a gaskiyan al'amari kawai dan Allah ne, wannan shi zai kawo gyara? Ina musulunci ya ce in ka tozarta mutum, ka raga mutum gaskiya da hanyar tozartawa kuma yadda? Akwai inda musulunci ya ce in kai wa'azi, kai wa'azi wa malami, ka gaji da masa wa'azi? Sai ka gaji? Ba za ka gajiya ba. Wallahi dole yana gyarawa, wallahi dole yana gyarawa. Wannan kururuwa ne na shedan kawai. Ya ce a to ai in ba ku bayyana ba, a duniyar ce ƙungiya ne, kuma kun zama yan ƙungiya, tunda kuma in kun ga na wasu kuna faɗa, in kun naku ba ku faɗa ba. Allah ya sani. Don wa kuke yi? Ba dan Allah ba ne? Allah ya sani kun gaya mishi kuma kuna kai. Amma yan ƙungiyar suna faɗa, wallahi ko a ɓoyen ba sa faɗa, ba sa wa'azi wa 'yan uwansu. Wallahi ko a ɓoyen ba sa wa'azi wa 'yan uwansu. Wai shi wannan diredi, wannan gaddi kuma diredi, yadda yake bibiyan kurakuran dakta, malaminsa fatawa ba mummuna kan tasba. Ka duba komai da tasba, karantarwar tasba, wani ɗalibai kanana sun san matsayin tasba. Me ya ce malamin sa kan tasba? Me da malamin sai wannan ba da mummunan fatawa kan tasba? Wani duk manyan malaman ƙasar nan masu ba haka suke, amma ya ba da mummunan fatawa kan tasba. Me ya ce masa shi wannan diredi? Kurakuran malaminsa ga su rututu, ba lokacinsa ba ne kawai, amma taɓa gyara masa sai dakta. A duk lokaci mu nemi yardan Allah, dan Allah, mu nemi yardan Allah. Kar Dinga yi don neman mu burge jama'a ko don mu kare kanmu daga jama'a, mu kare kanmu daga Allah, shine babin aula. In Allah ya yarda ya kare ka, wallahi har wurin jama'a ka karu. Amma in ka sace wa jama'a kake neman ka kare kanka wurin jama'a, Allah ya barka da jama'a, wallahi sai ka rasa me yake maka daɗi. Amma wannan ne mai kare tsakaninmu. Gyara ana gajiya ne da gyara? Na da mai kuskure ne. In dai gyara ne a Najeriya mu wannan, wallahi dakta, ni na sa akwai malamin da na wanda aka mun formatting na kwamfuta ne na rasa wannan abu, sai da na ajiye, kamar na sai da wani abu zai faru yanzu. Akwai malamin da a Najeriya babban malami ne, ni ma kaina ina masa addu'a. Wallahi da ya kase sukutum na dakta bai iya karatu ba, gyare-gyare kawai ce wa dakta, gyare-gyare na hau. Wallahi kasa da yawa dakta, ka zo dakta malami ne na duniya, na duniya gaba ɗaya. To sai me ya rage matsayin wa dakta ne? Da ya dinga faɗan kurakurai ya rage matsayin wa dakta? Sai wani zai zo ya faɗi kurakurai na jan baki ko da abu, sai ya rage matsayin wa majalisin dakta? Shi ɗin an tuhume shi da hakan bai rage masa daraja ba, sai wanda ke zama kan kujerarsa sati-sati, kuma shi ɗaya a cikin guda nawa, shi zai zubar da mutuncin wurin? Aba, mu dinga adalci wa kawunanmu. Wallahi mu dinga adalci wa kawunanmu. Wallahi mu dinga adalci wa kawunanmu. Abin da ya dace kenan. Sai ga wallahi Allah ya taimake mu. Sai ga Allah ya taimake mu. Amma muna bari ƙananan yara waɗanda ko an bar masu wallahi ba su karantarwa wurin ba, su dinga haɗa irin wannan gurmi, haɗa faɗa irin wannan abu saboda Allah. A saboda Allah ne. Ne ga wani ɗalibi wai shi in ba cire, in ba dakatar da wane ba, shi zai daina bar majalisin. To don ka bar majalisin sai me? Dakta ma da bar majalisin me ya faru? Me ya faru? Balle kai yaro wanda ba abin da ake gaske na majalisin. Zai zama kai ke kake juya dattawan majalisin ko mene? Irin sun so a kore dattawan, kuma su ne masu iya kora, ba su kora ba. To wai zai, to tafiyanka da tafiyanka da tafiyar wani malami mai karantarwa da tafiyar ɗan sauraro, da Allah wanne ya fi? Ɗan sauraro kawai zai tsuguna, ɗan amin, oh, Allahu Akbar, shi kenan fa nashi. Da ya tafi da mai karantarwa ta, dan Allah wanne ya fi amfani? A dan Allah. Ka gane ta dai wai shi, a shi ba, shi yasa ni fara faɗan yanayi na kaɗan daga cikin yanayi na tare da dakta kafin yin wannan magana. Dole za ka ban fara gaya maka irin wani abu. Ya zama kamar magori. Kuma wallahi matsalan wannan abu, kowa ya bar masallacinsa ya zo dole sai ya karantar a majalisin dakta. Ina ne za a karantar Allah bai isar ba da saƙon? Ina ne saƙon ka bai isa ba? Yanzu ba majalis a Bauchi, sai an zo an taru, duk kowa na ƙoƙari a ce yana wurin, a kori wannan, a bar nashi, a yi wannan saboda Allah. Ko duba ma kowa na ƙoƙari a ce ya zo hau mimbari yana huɗuba. A'a, ba ka gani in Allah ɗauke ka ko wanda Allah ɗauke ka ba. Wallahi cikin wannan ne, wallahi za ga akwai wanda yana karantarwa, wallahi ba a jin sa yanzu haka. Wallahi yadda ka san baya karantarwa a majalisi ko yana darasi, amma wallahi ba a jin sa kwata kwata. Kuma ni na san da za mu bincika, da a samu ranar karatunsa ba a cika. Kaga Allah ne, daga wurin Allah ne. Ka wani barin masallacin ka zo juma'a, mimbari yana bambanta ne. Ka kamanta gaskiya, Allah ya ɗaukaka ki kai ma. Kamar yadda Allah ya ɗaukaki wannan majalisar, dakta ba Allah sai ki arabi ki Allah da yayi, shi yasa Allah ya ɗaukake shi ba. Kai ma riƙe Allah a duk inda kake, Allah zai ɗaukake ka. Sai ka zo gidan dakta saboda Allah. Shi yasa lokacin ma da aka, ina ga dalilin ma Dr. Ridwan kenan Dala na Zaria, aka sanar da cewa an rarraba darasi, Mu da wajen guda nawa ne, duk lokacin da muka dama mu je mu yi darasi. Yace ni ban kai zama kan kujeran ba, ban kai ba, ban kai da zan zauna kan kujeran dakta ba, ni ba zan ma iya ba, ba zan ma je ba. Kira ban taba zama kujeran ba, hana rantsuwa sai sau ɗaya. Kuma duk ya zama dole, na ki, na ki, an shayi, na ki, ina ki ne to ko bai dace wani in dinga ki haka. Amma na sa rai na ce in sha Allah na je su wakilce ni. Dun ban je me zai faru da na bayan ma na je sau ɗaya kenan, ko wallahi ban niyyar wani sake zuwa, ya dai ban san ikon Allah ba dai, in ta kama mutum ya je, amma wallahi ban da niyya. Akwai abin da zai faɗa wurin wanda ba sa faɗa, ba sa faɗan ninkinsa. Ko ina kake, ka tsaya kai sai da sakonka. Bayan da za ka zauna ka faɗi gaskiya, Allah bai amsa ba. Allah muke nema, ba jama'a ba, ba jama'a ba, ba jama'a ba. Kamar yake kurakuran, shi mai kurakuran, ai wani littafin da ka cece ku ce da ake yi, ba fa a Dutsen Tanshi ya sa ba fa, ba fa a Dutsen Tanshin ba ne fa, a wani ma a majalisinsa ya sa, amma magana ya girgiza gaba ɗaya, ya girgiza Najeriya, babba da ƙarami, har farfesoshi suka buga kwaba akan wani magana ga farfesa akan shawari. To ko shawari manzo Allah ya baka kace ba za ka ɗauka ba, ka yi bidiya. Balle shawarin wani mawaki, mawaki ya baka shawari ka ki ɗauka, a ce kai ka yi bidiya. Mawaki ba ya jera baitutukansa, Qur'ani yake karanta. Eh, Allahumma badejo badejo Qur'ani kawai ya kace mutum ya bidiya. Farfesa guda ina ya samo ka rasa. Farfesu kenan wannan, farfesu sai sha kawai, wannan sha ya rage. Kuma shi ba don komai ba, bayan kungiyarsa batun hoto, kasan ya riƙe wuta hoto, yana faɗa da sunna. Manzon Allah ya ce ba hoto, ya zo ce wa yi saɓani. Da wa kai saɓani? Da manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi abu, har wani ya magana cewa akwai saɓani. Wai sai ja da maganar manzon Allah? In dai ka ahli sunna ne, manzon Allah ya magana, ka zo ka ce ga wani ya magana. To ko Abubakar, manzon Allah da magana, ai za a ce Abubakar ya ce. Saboda Allah, ba ka Ibn Abbas faɗa ba? Ana ce muku Abubakar, ana ce ku manzo Allah, kuna cewa kana Abubakar, kana Umar. Saura kana Allah ya rage, Allah muku ruwan duwatsu. To balle wani mawaki ka zo ka zo shi abin haushin kenan, kuma ta da ya kwaba. Don wani abu ba za ka yi dan Allah ba, wallahi sai Allah ya nuna ka, wallahi sai Allah ya nuna ka. In ba za ka yi abu dan Allah ba, mutum abu dan Allah shi ne kawai. Da haka lokaci ya ɗan kure, amma na ƙarshe da abu na ƙarshe, muna da jinjinawa dattawan, especially jagoransu